أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan wata mai albarka cikin wannan rana, a wannan rana mai albarka cikin wannan wata mai albarka, wato watan azumi. Kwana 11 daga cikin wannan wata, watan a wannan shekara, azumin shekara na 1446, wanda ya zo daidai shekara 2025. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أي آية؟
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وكانوا عنها. ابد من ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى، jiya muka tsaya akan aya wanda tana cewa, ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وكانوا عنها
فاقصص القصص، فاقصص القصص.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Wato Ubangiji Allah inda yake cewa Sayyidina Muhammad, ka ba mutanenka ko ka ba Yahudawan zamaninka labaru da ƙissosi na al'ummu wanda ya sun wuce, la'alla ko za su koma ga Allah, la'alla ko za su yi tunani, su tuba, su bar duk kafirci da ƙaryancin da suke yi da ƙaryan da ƙaryatawa da suke na Alƙur'ani. Ka ba su labari al'ummu wanda suka wuce, kamar mutanen Sayyidina Nuh, mutanen Sayyidina Lut, mutanen Sayyidina Salih, mutanen Sayyidina Musa, mutanen Sayyidina Hud. Ka ba su labari yadda suka ƙaryata annabawansu, kuma Ubangiji Allah ya halakar da su. Da Ubangiji Allah ya halakar da su, to wala Allah idan sun ji wannan labaru, sai su koma ga Allah, su yi tunani, su koma ga Allah, su yi imani da Allah, kuma su maka, su yadda da kai. To wannan ne ayan da jiya muka tsaya da ita. Da yaddan Allah yau kuma za mu tashi da ayan da tana ce, sa'a masalan alqaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Wato wannan misali, misalin nan na wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗa da farko, kamar wanda ya ce, fa masalu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Wato shine a nan Ubangiji Allah yana cewa, sa'a masalan alqaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan misalin, banzan misalin da aka yi shi, wato kaman misali ne na mutane waɗanda suka kafirta, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Wannan misalin da ba shi da kyau, ma'ana Kaman shine abin nan kwatancensu. Wa anfusahum kanu yazlimun, wato kansu suke cutarwa, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Idan suka yi imani, ba za su ƙara wa Allah komai ba. Idan kuma sun kafirta, ba za su rage wa Allah komai ba. Ko da suka yi imani, kansu suka yi wa. Ko da suka kafirta, kansu suka yi wa. Don haka Ubangiji Allah yana cewa wa anfusahum kanu yazlimun, kansu suke cutarwa, ba za su taɓa cutar da Allah ba. Na'am.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Duk wanda mutanen da duk kowanne a cikin mutane, idan Ubangiji Allah ya shiryar da shi, wato zai shiryu, kuma shine mai shiryawa, shine mai shiryawa Ubangiji Allah. Idan har ya shiryar da mutum, shine shiryayye, shine shiryayye mutumin. Amma wa man yudlilillahu fa ulaika humul khasirun. Amma duk wanda Ubangiji Allah ya sa shi ba ta cikin mutanen da ba su da rabo, kuma mutane shaƙiyai, to fa wannan shi ma mutumin ya zama shi ma daga cikin mutanen da suka yi hasaran kansu a ranar lahira. Don a san cewa wannan ayan ta zo mana don a san cewa da shiriya da rashin shiriya duk daga Allah ne. Allah ya sa mu dace.
Amin. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Ubangiji Allah ya ce ya halicci mutane da yawa daga cikin aljan da mutane. Wato ya halicce su ne su zamanto itace ga jahannama. Allah ya kiyaye mu. Allah rufa mana asiri. Wato an halicce su ne kawai ne, wa'ina halicce su ne kawai don su zamanto itace ne ma wutan jahannama. Dalili kuwa Allah ya ce, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Suna da zukata amma ba sa ganewa da ita wannan zukata. Kawai ne suna da zukata suna tafiya da ita, amma ba sa gane lamarin cikin lamarin Allah komai. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanuwa amma idanuwan su nan ba sa gani da ita, ba wai kallon kallon nan ba, ba sa ganin gaskiya da ita. Misali, in ka ga sama, ka ga ƙasa, ka ga halittun mutane, ka ga dabbobi, ka ga ruwan sama yana zuba, ka ga yadda bishiya, yadda gona yake tsira, za ka tuna cewa Allah mai iya yin komai ne. Amma su ba sa ganin wannan duka, gaba ɗaya ba sa ganin shi. Kawai suna dai kallo, amma ba su taɓa tunaninsu bai kawo wannan ƙudura ne da hikima ne da irada ce ta Allah ba. Ba su kawo a kansu ba. Walahum azanun la yasma'una biha. Don suna da kunnuwa, amma kunnuwansu nan ba sa jin gaskiya da ita, ko ba sa jin wa'azi, ba sa jin da'awa, ba sa jin kira ga Allah. Kawai dai ga sunan mutane ne, zaka ga mutum ne kai daidai ne, mutum kamili ne, amma fa zuciyarsa ba zuciyar fahimta ba, idanuwansa ba sa ganin gaskiya, ba sa ganin halittun Allah. Da fatan an gane.
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
To wayannan kafirai fasikai su fa kaman dabbobi ne, kaman dabbobi ne. Har ma wani lokaci zaka ga ba dabbobi sun fi su fahimta da hankali, domin ita dabba bata san abin da zai cuce ta ba, kuma bata san abin da zai amfane ta ba. To don haka wannan an kwatanta su kamar hankalin su kamar dabba, har Ubangiji Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall, amma su ɓatawansu ya fi ma dabbobi.
Ba sa gane komai, ba su san wannan zai amfane mu ba, ba su san wannan zai cutar da su ba. Kawai tafiya suke yi akan halayensu ne, tafiya suke yi akan ra'ayinsu ne.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Ula'ika humul ghafilun. To su ne wa'annan wanda suna da kunnuwa da idanuwa, ba sa gani da su, ba sa ji, ba su da fahimta. Su in batattu ne na ƙarshe, wanda babu batacce kamar su. Shine Ubangiji Allah a nan ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji Allah yana da sunaye masu girma, masu ma'ana, sunaye masu kyau, ku kira shi da shi. A kira Allah subhanahu wata'ala da sunaye kamar masalan asma'ullahul husna. Allah sunan Allah ne, Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai tausayi ga bayinsa. Haka sunayen Allah kowanne yana da ma'ana, kuma kowanne mutane suna buƙatan wannan suna. To don haka Ubangiji Allah yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru allazina yulhiduna fi asma'i. Ku ƙyale waɗanda suka zo suka ƙirƙiro wasu, sun ƙera wani a gumaka kuma suka sa musu sunaye, wai suna kiransu da shi. A gumakansu ɗin sun sa musu sunan Allat da Uzza da Manat. Allat wannan wai Allah ne da nufinsu. In an tambaye su wai an ce sun ce Allah ɗin wai Allah ne. Al-Uzza wai Al-Aziz ne. Manat kuma wai Al-Mannan. Suka haɗa wa'annan sunaye, suka zo suka haɗa wa gumakansu, wai wa'annan sunayensu ne suna kiransu da shi. Don haka Ubangiji Allah ya ce Allah yana da sunaye masu kyau, masu daraja, masu amfani, masu ma'ana, da shi za ku kira shi, ba kuma ku ƙyale waɗanda suka yi wannan. Shi Allah zai musu sakayya ranar lahira.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin mutane, Ubangiji Allah ya ce akwai al'ummu wanda ya halicce su kawai saboda suna kiran mutane ga addini, suna nuna wa mutane hanyar gaskiya. Wannan su ne waye ne mutanen nan? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa la tazalu ta'ifatan min ummati zahirina ala alhaq la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Ubangiji wannan sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane ne daga mutane na, daga al'ummata, su ba su da aiki illa kira mutane ga musulunci, sai aikinsu da'awa ne, ba ruwansu da wanda zai karɓa abinsu, wanda ba zai karɓe su ba, su bai dame su ba. Su dai kawai suna so su ga kowa ya shiga musulunci, kowa ya yi imani da Allah, kowa ya yi aiki da shari'ar Allah. Da fatan an gane. To wannan hadisi, ma'ana wannan hadisi albishir ne ga ummar sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wa'annan al'umma ce ta sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam. Da fatan an fahimta. To wannan hadisi ne ya zo wa albishir wa ummar sayyidina Muhammad. To fa ku ɗaura ɗamara, mu ɗaura ɗamara, mu ɗaura ɗamara, kada mu kunyanta kanmu. Yadda Ubangiji Allah ya fifita mu, mu al'ummarsa, to mu ɗaura ɗamara, mu bi umarnin Allah, abinda Allah ya ce yayi mu yi, mu yi. Allah abinda ya ce mu bari, mu bari. Akwai abubuwa ƙanana ƙanana ƙanana, mu ba mu mai da su zunubi ba ne, amma ba mu san cewa su zunubi ne. Shi fa mutum in ka raina shi, ka mishi kallo wani iri, zunubi ne, zunubi ne. Idan ka ga mutum Ke kina ga matan, kika raina ta, kin bar da ita, ita talaka ne, ba ta da komai, sai ka ga kafafuwanta duk kurshashi, tana ta wahala, abinci da ƙyar, yara dotti, gida haka. Amma ranar lahira ita ce za ta saki a wuta.
Allahu Akbar.
Yadda za ki zauna ki zage ta ko ki faɗi wani magana ko kuma ki raina ta irin rainin da kika mata, ranar lahira ita da kika raina ta sai ki ganta aljannar sama.
Allahu Akbar.
Amma ke kuma kina ƙasa. To don haka mu kula, akwai zunubi kaɗan kaɗan wanda Allah yana ce a Suratul Najm, illa lamam, wato allamam wannan su ne zunubai ƙanana ƙananan nan. Mu kula. Don haka idan muka kula, muka kare kanmu daga wannan, kuma muna kiran ko ina muka zauna, hiranmu ya zama da'awa, tafiyanmu ya zama da'awa, saboda mu shiga daga cikin mutane ɗa'ifa na Sayyidina Muhammad wanda ya musu albishir da wannan hadisi. Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Wa'annan mutane da suka ƙaryata ayoyinmu daga cikin Larabawan Makka, Qurayshawa, wato wanda suka ƙaryata Annabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ayat tasu ce. Ubangiji Allah ya ce zai riƙe su da kaɗan kaɗan, za a yi musu haƙuri kaɗan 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 har za a kama su kamu guda ɗaya kaf. In an kama su kamu ɗaya, sai a halakar da su kawai.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum inna kaidi matin. Ubangiji Allah ya ce zai musu haƙuri kaɗan. Idan aka musu haƙuri, saboda shi kaidin shi fa mai abun nan, kaidin shi tabbatacce ne, ba mai iya hana shi, kuma ba mai iya kauce daga shi idan har bai yi daidai ba. Da fatan mun gane.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Shin ba sa tunani ne wannan sa abun abokin su din, wato Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abun da yake yi din fa shi da'awa ne abun shi, kuma abun nan Allah ne ya aike shi, annabi ne, Allah ya aike shi ya zo ya faɗakar da mu, ya sanar da mu hanyar gaskiya, ya shiryar da mu, ya nuna mana hanyar gaskiya. Ba wai shi abun shi hauka ko aljanu ko makarai ba. Domin duk maganan da ya gaya musu sai su ce shi abun nan yana da aljanu ne, ko su ce wannan hauka ne abun shi. Inda suke cewa, inda Allah a Suratu Nun ma ya ce musu kada su yadda su ce shi abun nan ma hauka ne abun shi. Shi abun shi ba hauka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiko ne daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya aiko shi gare mu. Shi ya ce ya zo ya faɗakar da mu. Shi ya ce ya zo ya sanar da mu hanyar gaskiya, ya nuna mana shin waye ne Allah, waye ne Ubangiji. To kai Allah nan, in mutum ya ce maka Allah, to sai kai ma kana da tunani ai. Idan ka ga dabbobi suna tafiya, za ka ce wayannan daga ina suka zo? Ka duba ƙaramar geron nan, ka jefa ta a ƙasa, ƙasan nan ka zuba mishi ruwa, ya buɗe bakinta ya fita. In ya fita, ƙarama ɗayan nan, ƙararraman nan fa, in ya fita sai ka ga sandan ta yi tsayi. In ta yi tsayi, ka ga wannan zai fita, wancan zai fita, sai ka ga shi geron ya fita da yawa, yana da uwan shi a jejjere a jejjere, kamar wanda kwamfuta ne ta jera, amma wannan ya fi ƙarfin kwamfuta. Ubangiji Allah, wannan ma zai baka, to wannan ma zai baka me zai baka? Wannan ma zai baka tunanin cewa Allah na nan, Allah shine wanda yana halitta. Da fatan an gane.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Allahu akbar.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى قد اقترب أجلهم أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. Wato shin ba za su duba halittan Allah ba? Wai astaghfirullah, ba za su duba halittun Allah ba, yadda Allah ya halicce shi, kamar sama, ƙasa, bishiyoyi, mutane. Yanzu in kana so ka duba ƙudurar Allah da iradarsa, ka duba halittan Allah, ka je bakin kasuwa. Ka je bakin kasuwa, ka tsaya kawai ka duba mutane ta baya yadda suke tafiya. Za ka ga wannan dogo, wannan gajere, wannan mai jiki, wannan kuma za ka ga tsiriri, wannan fari, wannan baƙi, wannan lafiyayye yana tafiya, wannan yana tafiya a ƙasa, wannan makaho, wannan ya riƙe sanda, wannan tsofo, wannan ƙarami, wannan babba. Sai ka juye ka gansu ka ce alhamdulillah, wannan duk Allah ya halicce shi, kuma kowa da yanayin shi, kowa da kamannin shi. To sai ka duba sama, ina ne ƙarshen shi? Wani sanda ne aka ajiye mishi wanda ya riƙe saman nan haka ya zauna, yaya yake, kuma a ina yake? Ka duba wata, ko ina ka je za ka same shi, kuma shi ɗaya ne fa. Ka duba rana, ita ɗaya ne, kuma ko ina in ka shiga za ka ga ranan nan. Sai ka zo ka duba bishiyoyin nan, ga ba wanda zai zuba musu ruwa a layi, ga shi nan ga yadda suke, amma ga su nan koraye sharaf, ga su nan suna tsaye abunsu. Ku duba in a gida kana da bishiya, kullum kana wahala, kana wahala, ka sha, ka zuba ruwa. Wani lokaci duk da zuba ruwanka, sai Allah zai nuna maka cewa ba kai ne fa kake riƙe da ita ba, saboda haka za ta mutu bishiyar nan.
Haka ne.
To wannan duk ƙudura ce da irada ce da isa ne da iyawa ne na Allah. To shine Ubangiji Allah ya ce, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, shin ba za su ga halittun Allah da ya halicce su, waɗanda ga kaza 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 din, saboda su ma su yi ga abun nan tunani da kansu akan cewa wannan Allah haƙƙun yana nan ba?
وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, babu abun da Allah bai halicce su ba, bai ba mu cewan Allah yana nan ba. Duk akwai dalili a ciki. To shin wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, wato har lokacin su yayi ba za su yi imani ba, sai dai su gani in sun mutu a ji a ɗanɗano musu da azaba. Fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun. To bayan bayanin Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani da ya zo da shi, to bayan ci wani magana ne za su ƙara imani da shi? Ai ba su taɓa yin imani ba. To da wannan da wani magana za su ƙara yin imani da shi, tunda ba su yi imani da Alƙur'ani ba?
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Man yudlilillahu fala hadiya la. Duk wanda Ubangiji Allah ya batar da shi, ya sa shi a cikin shaƙiyayyu, waye isa ya shiryar da shi? Don Allah yana ce wa Sayyidina Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ubangiji Allah shine mai shiryar bayinsa. Ko yaya fa za ka yi, idan mutum ya ganganci, in mutum ya ajiye wuyar sannan ka biya ƙazzaya ta wannan, ko yaya za ka yi, baka taɓa shiryar ba za ka taɓa samun kanshi ba. Dan ɗan adam ɗan adam ne. Amin.
ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Yace ka ƙyale su a cikin ɓatawansu ɗin, su yi ta tafiya har za a haɗu da su ranar lahira.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Yas'alunaka ya Muhammad, suna tambayanka daga ranar lahira. Kowane lokaci suna ta tambayanka, yaushe ne lahira, yaushe ne lahira? Suna ta tambayanka kuma menene zai faru a lahira, lahira me zai faru a ita? Sai Ubangiji Allah ya ce, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Suna ta tambayanka daga lahira, kuma suna tambayanka daga abubuwa waɗanda suke faruwa A lahira.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Allahu akbar.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة.
الله أكبر. Allah.
يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. Kuma an sa mata alƙiyama, an sa mata sa'a. Me yasa? Saboda saurin lissafi a ita. Ku ga duniyoyi nawa ranar lahira za a tara mu gaba ɗaya. Ba duniyan mu nan kaɗai ba, wai garin mu ba, ba Maiduguri kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, ba Afirka kaɗai ba, duka duniya gaba ɗaya. To duniyan nan akwai duniyoyi irin ta nawa gaba ɗaya za a tara. Kuma lissafi yadda za a yi shi, saurin shi fa, kamar ka rufe ido ka buɗe ka ga lissafi ya ƙare. Rufe ido ka buɗe wannan, kamar ka rashamu wannan, ka yi haka, wato sai ka ga idon shi kenan, sai ka ga babu, an yi lissafi, an yi komai. Allahu akbar, qadir wa muqtadir. Amin. Shine ya ce yas'alunaka. Saboda haka qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce wannan ilimin sa'a, ilimin shi yana gurin Ubangiji Allah ne, baya wajena. Allah yana cewa ma amru sa'ati illa kalamhil basar, wa ba haka ba ne? Aw huwa aqrab. Ubangiji Allah a wata sura ya ce haka. Lamarin sa'a fa kaman kawai ka rufe ido ka buɗe, koko kusa da yafi haka ma. Don haka qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce ilimin ta fa yana gurin Ubangiji na ne. Ilimin wannan lahira da kuke tambaya daga shi, ilimin shi, qul lahum ya Muhammad, ka ce musu ilimin wannan sa'a yana gurin Ubangijinta ne. Wannan ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi wa kanshi shi shi kaɗai, bai ba wa kowa ba, kaman gaibu, kaman gaibu. Kamar yanzu misali, akwai abubuwa wanda Allah ya bar ilimin shi wa kanshi shi kaɗai, bai ba wa kowa ba. Sai dai arrasikhun fil ilm, awliya'ullah, wanda suka isa, su ma an buɗe musu wani abu daban, amma ba za mu ce an buɗe musu gaibu gaba ɗaya ba. Akwai masu kashif, amma ba za mu ce da gaibu da lahira duk a hannun Allah shi shi kaɗai ya sani, shi shi kaɗai ya sani. Ban san tsakanin shi da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, amma shi ma ba a bashi izini ya ce mana ga kaza ba. Wannan ilimi ya zauna a wajen Allah shi shi kaɗai. Da fatan an gane. To wannan abubuwa akwai guda shida wanda babu wanda ya sani kwata-kwata sai Allah. Wannan matan, in ka je doctor sai ka ga matan tana da ciki, sai su ce maka an baki lokaci kaza za ki zo ki haifu. A'a, wani lokaci sai dai aka dace aka faɗa, za ka ga lokacin da aka ba da za ta haifu. Amma ko za ta haifu yau, ko za ta riga haifuwa lokacin da aka ba, ko za ta ba da lokaci tukunna ta haifu, ko haka ne, amma ba za ta taɓa haifuwa a daidai lokaci da daidai awa da suka faɗa ba. Wanda ya sani sai Allah shi kaɗai. Wannan mutum yaushe zai mutu, babu wanda ya sani sai Allah shi kaɗai. Wannan mutum a wani gari zai mutu, babu wanda ya sani sai Allah shi shi kaɗai. Wannan mutum aka yi mishi aure, zai haifu, ba zai haifu ba, zai haifi duka mata, duka maza, zai haifi mace da mata da maza, babu wanda ya sani sai shi kaɗai. Yara nawa zai haifa, shi kaɗai ya sani. Babu wanda ya sani sai Allah shi shi kaɗai ya sani. Da fatan an gane. To don haka wannan ilimin, ilimin Allah ne, babu mai isa wanda ya ce. Shine Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad: qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Kuma Ubangiji Allah ya ce ita wannan lahira ta yi nauyi wa sama da ƙasa, ta yi nauyi wa sama wa ƙasa, ba za ta zo muku ba Sai dai da sauri-sauri haka ba tare da sanin ku ba, kasafai lahiran za ta tashi. Don haka aka ce kowane mu'mini, kowane sali ya zauna da shirinsa. Ya zauna da shirinsa, ya yi biyayya wa Allah, ya bi umarnin Allah, ya yi aiki da shari'ar da Alƙur'ani ya zo da shi, ya bi hukuncin Allah. To, ko da lahira ta zo ta same shi, to ta same shi da shirin shi. Shi yasa ana ta gargaɗin mu'minai, ana ta gargaɗin su, ana ta faɗakar da su. Allah ya sa mu dace.
يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Suna yawaita tambayanka daga lahira, suna yawaita tambayanka daga lahira wa'annan mushrikai. Ba don kuma ba, suna ta tambayanka kamar wanda kai ne kana so ka san lahira da yaushe. Yaushe ne lahira kuma me yake faruwa a ita? Sun mai da kai kamar kai ne wanda kullum kake so ka san menene a cikin lahira, amma alhali ba haka ba ne. Su ne masu tambaya, su ne masu neman ji yaushe lahira. To fa Ubangiji Allah bai ba su wannan sararin ba. Qul innama ilmuha inda Allah, ka ce fa lokacinta yana wajen Allah har ila yau, ka ce haka. Duk lokacin da suka tambaye ta, babu wanda ya san lokacinta sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, domin lamarin gaibu sai shi. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun, amma yawancin mutane ba su sani ba ne. Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa Allah. Wato ka ce musu, ya Muhammad, qul ya Muhammad, ka ce musu, ni fa, ni bana mallaka wa kaina ko amfani, ko in amfani ai kaina, ko in kare kaina daga wani abun da ya zo mun na cutarwa. To don haka, ta yaya zan san ilimin lahira? Da ni na san wannan, da na tara amfanin duniya, kuma da na kare kaina daga abun da zai zo mun na cutarwa. Don haka ni ban san ilmul ghaibi ba, ban san ilmul sa'a ba, bani da masaniya akan sanin ranar lokacin tashin lahira. Don haka da na kare kaina da duk abun sharri ko cutarwa wanda zai same ni. In ana illa nazirun wa bashir. Ni fa illa Ubangiji Allah ya aike ni wanda zan zo in faɗakar da mutane, in musu nasiha, in kira su zuwa ga Allah, kuma in yi albishir ga waɗanda suka yi imani da Ubangiji Allah abun da ya sanar da ni. Amin.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا. Allahu akbar. Ubangiji Allah shi ne wanda ya halicce ku duka daga mutum ɗaya kaɗai. Allah mai iyawa. Mutum kaɗai ɗin shine Sayyidina Adam. Sayyidina Adam. Shi kaɗai fa, har mamanmu Hauwa ma ita ma daga Sayyidina Adam aka halicce ta. Ƙarshe dai shine kaɗai mamarmu, shine babanmu. Sayyidina Adam. Sai mu haɗa duk da mamarmu Hauwa, ita ma tana tare da mu. Ita ma Allah ya halicce ta daga Sayyidina Adam. Ya halicce ta saboda ta zo ta tabbatar mishi da kewan shi da Ta yi mishi hira saboda kaɗaici ba daɗi, ta ɗauke mishi kewa. To, Ubangiji Allah ya halicce mu, ya ce daga Sayyidina Adam duk mutanen duniya, wanda yau za a haife shi, wanda gobe za a haife shi, wanda duk ƙarshen duniya za a haife shi, duk ƙarshen mu Sayyidina Adam ne. Duk Sayyidina Adam shine ƙarshen mu. Kuma mamar mu Hawwa ita ma daga Sayyidina Adam ne aka halicce ta. Sannan Ubangiji Allah ya sa Sayyidina Adam ya auri mamar mu Hawwa. Da ya aure ta sai ta yi ciki. Cikin nan da ta yi shi lokacin cikin ƙarami ne. Tana nan, tana nan har ciki ya zo ya yi nauyi, ya girma. Da ya girma cikin ta kusan haifuwa, sai suka da ita da babanmu Adam ya ce suka zauna suka yi addu'a, suka roƙi Allah, la'in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Suka ce, ya Ubangiji Allah, da ka ba mu ɗa salihi mai albarka, za mu kasance daga cikin masu godiya. To daman su annabawa, ai daman su ne 'yan godiya. Sayyidina Adam ai shine uwa, shine da farkon annabawa ai. Kuma sai suka ce, ya Ubangiji Allah, za mu gode maka kuma sai mu zamanto daga cikin shakirai wanda masu godiya.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
To Ubangiji Allah da ya bashi ɗa salihi mai albarka, sai ya kuma ƙara mishi ƙanne ‘yan uwa da yawa. Bayan da ya bashi ƙanne da yawa kuma, sai bayan Ubangiji Allah ya musu wannan ni'ima, ya halicce su sun yi yawa ɗin, wanda ya halicce su, wato mutane, sai suka tashi suka ƙirƙiro wasu gumaka, suka yi su abokan tarayya ga Annabi sallallahu alaihi wa Allah subhanahu wa ta'ala, suna musu bauta. Ku duba rashin abunan godiya ga ni'ima. Su Sayyidina Adam suka yi godiya, Allah ya ba su ɗa salihi, alhamdulillah, ɗan nan ya zama salihi, amma ƙannen shi wanda suka bi shi sai suka tashi suka yi saɓo, suka tashi suka ƙirƙiro wasu gumaka, suka yi su abokan tarayya ga Allah, suna musu bauta.
فتعالى الله عما يشركون.
Ubangiji Allah ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin abokin tarayya. Ubangiji Allah shi shi kaɗai ne, babu wanda ya isa ya yi tarayya da shi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Suna tarayya da Allah da wanda abubuwan da ba su isa su halicci komai ba, balle su ma halittansu aka yi, to shine za su yi tarayya da su da Allah. Wannan shine Ubangiji Allah ya faɗa haka.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wayannan gumaka ba su isa su yi ma mutane masu bautan su ma nasara, ballan su kansu ma ba su iya su ba ta nasara ba, ballantana wani. Ba su iya ba. Lokacin da Sayyidina Ibrahim ya je kakkarya gumaka, sai ya bar babban su yana karya, sai ya ce kai ma, in ya karya ɗaya ce mishi ka kyare kanka mana. Ya karya, sai ya ce ya bar babban su a tsaye, ce to ka kare mutanen kan nan tunda kai ne shugaban su. Da gumaka yake magana, yana ce musu ka kare su, ka kare su. To shine da mutanen shi suka zo suka tarar cewa Sayyidina Ibrahim ya zo ya kakkarya musu gumaka, sai ce to ku tambaye su mana, su me yasa ba su kare kansu ba, ku da kuna musu bauta? To ku tambaye su sai su kare kanku, su ba su yi kariya wa kansu mana. Eh, to don haka Ubangiji Allah ya ce la yastati'una lahum nasran wala anfusahum yunsarun. Ba za su taɓa yin musu nasara ba, ko yaya za su yi ba, su ma kuma ko me suka roƙe su, tindin suna tsaye ba magana, gunki ne. To gunki zai iya yin wani abu ne? To su ba su san cewa duk roƙonsu da suke kuma duk bauta musu da suke yi, duk bauta musu da suke yi, wato duk bukatansu da ake suna samu ɗin, Allah ne mai biya musu buƙata, ba wa'annan gumakan ba ne. Da fatan an gane.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
To, idan kuna ta roƙonsu ga hanyar shirya, ba za su ba abin nan ba, ba za su ji ku ba, kuma ba za su shiryar da ku ba, ko da kun kira su, ko da kun yi shiru, su ma tun suna tsaye, ba su da motsi balle motsarwa. Ubangiji Allah haka ya faɗa.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
To, wa'annan mutane wanda kuke kiransu, tad'uhum min dunillah, wanda kuke musu bauta, gumakan da kuke musu bauta face Allah, kuka zo kuka yi tarayya da su da Allah, kuma kuna musu bauta, su ma fa bayu ne kamar ku, da ku da su duka ɗaya ne, duka ɗaya ne, ibadun amsalukum. Fad'uhum falyastajibu, to ku kira su, ku ki dinga kiransu idan har za su muku ansan kiran nan da kuke musu, in har kuna da gaskiya. Ubangiji Allah yake faɗa wa kafirai, ku kira su in har za su ansa muku ko za su bi ku, in har kuna da gaskiya sai ku kira su. Na'am.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
La kalla ya Rab. Ubangiji Allah ya ce, shin wayannan gumaka da kuke kiransu ɗin, kuke musu bauta, kuke musu da'awa ɗin, kuke ta wai kuke ta kiransu, kuna ta bauta musu ɗin, shin suna da alahum, na'am, arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa ne wanda suna tafiya da ita, suna motsi da ita? Ba su da shi, ba su da shi. Alahum aidun yabtushuna ba, shin suna da hannu wanda za su kare kansu da ita, ko su yi amfani da ita, ko su yi aiki da ita, ko za su kare kansu da ita in wani abun cuta ya zo musu? Suna da haka ne? Tambaya ne Ubangiji Allah yana yi wa wannan, yana cewa Sayyidina Muhammad ya tambaye mutanen nan, tambaye su, shin ko suna da idanuwa suna kallo da ita, ko abun da zai faru, ko suna da abun nan kunnuwa suna ji da ita? Babu ko ɗaya. Wannan jahilci ne abun da suke yi. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To sai ku kira wannan mutanen ku nan kawai su zo su kare ku daga ni. Da fatan an gane.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Muhammad, ka ce musu inna waliyya Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Wato ni fa Allah ne shine wakilina, kuma Allah shine waliyina, Allah shine mai kare ni daga komai. So shine wanda ya saukar mun da wannan Alqur'ani, wa kuma shine wa huwa yatawalla salihin, shine kuma wanda wakilin salihai gaba ɗaya, wanda zai riƙe musu lamarinsu. Da fatan an gane.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Wa'annan gumaka wa'anda kuke ta musu bauta kuma kuna kiransu su zo su yi muku nasara, ba za su taɓa yi ma kansu nasara ballantana ma ku. Wannan aya ta zo so biyu uku, ta zo biyu uku, saboda Ubangiji Allah yana so ya nuna musu Ba su san ba wa'annan gumakan nan ba su da amfanin komai, ba su amfanan kansu, ballantana su amfani wani. Da fatan an gane.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Allahu akbar. Allah yana cewa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u. Ko da za ku kira su izuwa ga shiriya, ga shari'a, ga shiryantarwa, to ba za su taɓa yin shiryantarwa ba, za su gani ba, ba za su ji ku ba. Ko daga yau har tashin lahira kuna ta kiransu, ba za su ji kiran ku ba, ba za su taɓa jin kiran ku ba. Don haka Ubangiji Allah ya ce tarahum wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Kana gani su, gunki ne aka ajiye shi da ido, idanuwan shi girla girla, yana kallon ka, amma shi ba ganin ka yake yi ba. Shi kawai abu ne yana tsaye. Kai fa ka kera da hannunka, kuma kai baka da rai da zaka sa. Wannan rai ta Allah shi kadai. Turawa ba abun da ba su yi ba saboda su neman rai wannan, su neman rai wannan, ba yadda ba su yi ba. Asibitin nan in ka je, mutum an kai shi tun da suna ta bincika mutumin nan, mutum su bincike shi sau 1000, suna so su ga ina ne rai ɗin take, a wani guri take, ta yaya rai ɗin take, kuma in ta fita ina za ta je, kuma ta yaya za ta fita, kuma wani irin kala take, kuma ina za a same ta. Ba su samu ba. Sun yi, sun yi wannan abun, Allah ne kaɗai, shi kaɗai ya sani. Allahu akbar. Shi kaɗai ya sani. Alhamdulillah ala ni'matal Islam.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
خذ العفو وأمر بالعرف. خذ العفو وأمر بالعرف. Wani aya tana ce خذ العفو وأمر بالمعروف. Wannan aya خذ العفو وأمر بالعرف. خذ العفو وأمر بالعرف. Kun san Alƙur'ani yana da girma, kun san ruwayoyin Alƙur'ani da yawa. To wannan kowane aya in Allah ya saukar da ita, sai in an yi rawaito ta ɗin, akwai kowane Ƙur'ani aya in Allah ya saukar da ita, akwai ruwayoyi da yawa na Alƙur'ani wanda Allah ya yi su saboda menene? Kawai saboda lahja, wato kowanne yana da ƙabilarsa da maganarsa da yarensa. Sau Larabawan nan, to Allah ya kakkawo ayoyin nan saboda a gane. Amma khuzil afwa wa'mur bil urf, wannan yana koya wa Ubangiji Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana koya wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yadda zai yi mu'amala da mutane. Amma Sayyidina Muhammad, Ubangiji Allah ya riga ya halicce shi wankakke, tsarkakke, mai zuciya mai kyau, har Allah yana ta yaba mishi a cikin Alƙur'ani: wa innaka la'ala khuluqin azim, wa ma tantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ubangiji Allah ya riga ya tsarkaka shi tukunna ya kawo shi. Wannan ana nuna mana mu ne mu yi kwaikwayo da wannan abu. Ana gaya mishi saboda shi ya faɗakar da mu, mu mu yi kwaikwayo da shi. Yana da halayya masu kyau, yana da karamci, yana da fara'a, yana da riƙe baƙi. Ubangiji Allah ya gama mishi komai. Domin Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad menene? Ya ce mishi: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wannan Sayyidina Muhammad babu, Allah ya riga ya tsarkaka shi tun daga can ya kawo mana shi. Wannan abun da Allah ya umurce shi da shi, wanda ya umurci mutanensa da halaye masu kyau, kuma su yi gargaɗi da aiki. Bayan haka kuma Allah ya ce mishi: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'iza al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wato wannan duka dan mu ne mu yi kwaikwayo mu faɗa. Kai ka je kana kiran mutane ga musulunci, sai ka ce, kai, ba za ku shiga musulunci ba. Haka ake yi ne?
Ba haka ake yi ba.
To, da hikma.
Allahu akbar.
Da hikma ake yi.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Allahu amin.
Akwai magana cikin wannan aya, amma insha Allah sai gobe za a ƙarasar da magana. Allah ya kai mu rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda muka yi shi daidai, Allah ya sa mu dace. Abinda ba mu yi daidai ba kuma, Allah ya gafarta mana.